Abun har ya kai ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan gida bai zauna lafiya, mai gida zai zauna lafiya? Bai zauna lafiya ba. Sai da Umar ya ce sai na zo gidan. Manzo Allah ya tara su duka. Ya ce na miƙe na kalle su. Na ce wallahi wannan kishin da kuke yi ku daina. Ku daina barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga damuwa. Idan ba ku daina ba kuma asarar buhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Idan ba ku daina ba har annabi ya fusata ya gagare haƙuri ya sake ku, to wallahi ina tabbatar muku ku kai asara. Annabi shi kuma Allah zai canja masa matan da suka fi ku alkhairi. Sai na Umar na faɗin wannan magana, sai ga aya ta sauka da magana sai na Umar. Suratul Tahrim. Asaran buhu in dallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات سائحات ثيبات وأبكارا.
Aha. A lokacin aka saukar da wannan ayar a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce asaran buhu ya yi kusa ubangijinsa, ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, in tallaka kunna, in har ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kunna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah zai musanya masa matan da suka fi ku alkhairi. Matan da Allah zai bashi, zai bashi muslimatin musulmai, mu'minatin mu'minai, qanitatin masu da'a ga Allah da da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ne qanitatin ta'ibatin masu yawan tuba, in sun yi wa Allah laifi ko sun yi wa miji laifi za su tuba. Sa'ihatin masu yawan Abidatin masu yawan ibada, masu zunzurutun ibada.
Abidat.
Sa'ihatin masu yawan yin azumi. Kuma Allah ya tashi ba shi zai masa mis sayyibatin wa abkara, yayi masa mis zawarawa da ƴan mata, Allah zai hada ya bashi.
Na'am.
To amma dai Allah bai canja su ba. Allah bai ne ba?
Canza su ba.
Me yasa Allah bai canja su ba? Malamai suka ce domin babu waɗanda suka fi su alheri a duniya. Da akwai waɗanda suka fi su alheri, da Allah ya yi, da Allah ya canja su. To babu waɗanda suka fi su alheri, shi yasa Allah ya bar wa manzon Allah su, su ne matansa a duniya, su ne matansa a aljanna ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Me yasa aka ce za a masa miss yan mata da zawarawa? Domin kowace tana da nata alkhairi. Ita da zawara tana da daɗin zama. Me daɗin zama? Ta taɓa yin aure, tana da working experience. Idan tana da yara za ta yi lura da su, ba yau ta fara ba. Ta iya abinci. Eh, ka tambayi wanda ya duba zawara ka ji yadda ta kware a girki. Ta iya kwalliya ko? Eh, ta iya hira da mai gida. Sabanin budurwa ba ta iya hira da mai gida ba. Sai ta yi bayani ta kai ƙarshe ta ce ka ce wallahi tallahi. Saboda ba ta iya hira da miji ba. Amma ba zawara ta iya hira da wa? Ta iya hira da mai gida. Saboda haka tana da nata ranar. Ta san yadda ake share gida, yadda ake gyara gado, duk wani experience na zamantakewan aure tana da shi. Kuma ta taɓa yin laifi, an sako ta, ta yi zaman zawarci, ta ci baka wahala. Yanzu ba za ta yi wasa da sabon mijin da ta samu ba. Ita ko budurwa tana da ta nata falalar. Me falalarta? Shi ne bata san komai ba sai yadda kai programming nata. Ina fata fahimci wannan. Yadda kai programming nata haka za ta tashi. In ka wuce ba ne ba wanda taɓa yi mata cefane ba zai fi da cefananka. Sai ka ɗauka ta yi ƙoƙari, alhali ba ta yi ƙoƙari ba. In ka siyo mata atamfa, ba wanda ya taɓa siyo mata atamfa da sunan miji, balle ta rena atamfa da ka kawo mata. Haka ne? Akwai wanda ya aure sai ya aure da zawara. Sai baban sai ya ce masa to idan ka zo za ka kwanta a ɗaki, kar ka kwanta yadda ake kwanciya kan gado, kai na kan fulo, ƙafafu suna gefen gado, ka gitta gadon ka kwanta, kai na jikin bango, ƙafafunka na lilo ƙasa. Sai ya ce to da ya kwanta haka, bazawara ta shigo ta duba ta ga wace yadda yi, ta ce ashe mahaukaci na aura ban sani ba, yadda ake kwanciya kan gado ya ban sani ba. Kawai sai ta waje sai gidansu. Aka yi ta rikici sai da aure ya mutu. Aka ce ana ce la mahaukaci ne, sakare bai ma sai da ake kwanciya kan gado ba. Sai ya aure budurwa, sai uban ya ce to yadda ta kwanta da nan yau ma ta yi haka. Kawai sai gita gado ya kwanta. Budurwa ta zo ta same shi kwanciya ka ta yi shiru, ta ce Allah ya taimake ni. Ashe idan aka yi aure ba Nomar kwanciya ake da gita gado ake yi. Da ni na riga shi zuwa na kwanta, ya zo ya same ni na kwanta ba daidai ba. Ai da yawon dariya. To Allah ya taimake ni shi ya fara kwantawa. Ta so sa ƙeyar ta so sa bayan ta sai ta kwanta a bayan sa. Shi har gari ya babu matsala. To ita mutum duk abin da ta yi a gida sai ta ɗauka haka ake yi. Tana da daɗin zama ko ba ta daɗin zama? So dukkan su biyu suna da falala. Sai yasa Allah ya ce za a ba shi sayyibatin wa abkara.
Na'am. Na'am.
Amma asalin magana wane ne wanda ya fara ta? Shine Umar dan Khattab.
Umar.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akwai almuhaddathun a cikin wannan al'umma to wane ne? Sayyidina Umar ne.
Na'am.
Shehu Malamin Kishki ya kawo ta kissa mai ban sha'awa.
Na'am.
Zamanin sayyidina wato Umar yana khalifa. Kenan bayan da suwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan da suwar sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar sai zama khalifa. To da Sayyidina Umar ya zama khalifa, a lokacin da yake khalifanci, Sayyidina Ali ya ce sai ne mafarki da daddare. Gani muna yin sallah tare da annabi, annabi ne lima.
Na'am.
Alhali annabi ya daidai da su a lokacin. To amma menene mafarki ne? Yace kuma sallar asuba. Yace bayan mun kammala sallah, annabi sura kaza da sura kaza ya karanta a cikin sallah. Sai na Ali ya riƙe. Bayan an gama sallah ya ce na fito waje, mun fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tsaye a bakin masallaci, sai ga wata tsohuwa da ƙwarya a hannunta. Sai ta zo inda muke, sai ta miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka a cikin mafarki. Ta ce hazihi hadiyatun laka ya rasulullah, wannan kyauta ce na kawo maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Ali ya ce annabi sai ya karɓi wannan ƙwarya, dabino ne a ciki. Ya ɗauko dabino ƙwara ɗaya sai miƙa sai na Ali.
Na'am.
Sai na Ali sai ya tauna dabino, ya ji dabino da zaƙi sosai. Ya ce sai na kalli manzon Allah na ce ma halaha ya rasulullah, wani irin dabino ne mai zaƙi haka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Zidni ya rasulullah, ka ƙara mu. Kamin annabi ya ƙara masa sai ji ana kiran sallah, ya farka daga bacci.
Na'am.
Ya tashi ya alwala, ya kama hanya ya tafi da ya je masallaci.
Masallaci.
Sai samu Sayyidina Umar shine yake limanci a masallacin. Abin da ya fara bashi mamaki, sura da manzo Allah ya karanta a mafarkin a raka'ar farko, sai ji Sayyidina Umar ya karanta sura. Raka'a ta biyu, sura da manzo Allah ya karanta, sai ji Sayyidina Umar ya karanta ta a raka'a ta biyu. Abin ya bashi mamaki. A ran sai na cewa in mun gama sallah mun fito waje, sai na ba Sayyidina Umar labarin mafarki na da surorin da annabi ya karanta, gashi ya karanta irin su a cikin masallaci. Yace bayan an yi sallah mun fito waje muna tsatsaye, ina so ba sai na Umar labari, sai na ga tsohuwan nan da na gani a cikin mafarki da ƙwarya a hannun da sai na ganta tana tafowa gaba wajen mu. Yace sai na dakata, wai na farka daga mafarkin ba ne? A na farka, yanzu rayuwa ce ta gaske.
Na'am.
Tsohuwan nan tana zuwa sai ta miƙa sai na Umar wannan ƙwarya ta dabino, ta ce hazihi hadiyatun laka ya amiral mu'minin, wannan kyauta ce na kawo maka ya kai amiral mu'minin. Sai da Umar ya karɓa, sai da Abu sai ina kallon ikon Allah, yana karɓa sai ya ɗauko dabino kwara ɗaya a ciki, yana ɗauka sai ya miƙo mun kamar yadda annabi ya miƙo mun a cikin barci.
Na'am.
Yace da na sa dabino a baki na tauna, sai kuma na ji ban taɓa jin dabino mai zaƙi sa ba. Sai na ce ma ahalaha ya amiral mu'minin, wani irin dabino ne mai zaƙi haka ya kai amiral mu'minin? Zidni, ka ƙara mu. Sai na Umar yana kallon sai na Ali, sai ya ce lau zadaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la zidtuka ya Ali.
Allahu akbar.
Sai na Umar ya ce da annabi ya ƙara maka, to ni ma da na ƙara maka, amma yanzu kai haƙuri ba zan ƙara maka ba.
Allahu akbar.
Sai da Ali ya shiru, ya kalli sai na Umar ya ce a kada akal gaiba ya amiral mu'minin, ka samu ilimin gaibi ne ya kai amiral mu'minin? Sai na Umar ya kalle ya ce kalla madala fil gaibi, ya ce a ban san ilimin gaibi ba. To ya ka faɗi maganar da ka faɗa? Sai ya ce walakin al mu'mina idza akhlasa qalbahu lillah asbaha yara bi nurillah.
Allahu akbar.
Shi mai imani in ya tsarkake zuciyarsa ga Ubangiji, sai ya wayi gari yana gani da hasken Ubangiji. Sai kaga Allah ya haska wa bawa, sai ya faɗi magana, sai kaga maganar ta faru. Sai ya faɗi abu, sai kaga abin ya ne ya tabbata. Wannan shine ake cewa ilhama daga wajen wa? Daga wajen Ubangiji. Sai dai ba za a baka sabuwar ibada, a baka wata ibada ta hanyar ilhama a ce gashi ka zo ka raba wa bayi su ci gaba da yi ba, ba a yi wannan. Sai dai Allah yana iya haska maka kaga abin da ka yi ko ka aikata ko ka faɗa, sai ya yi daidai da abin da Allah maɗaukin sarki hukunta.
Wannan shine ake cewa muhaddathun. Shi yasa sai na Umar ake ce masa Umar al-Mulham. Umar wanda ake masa ne ake masa ilhama, saboda irin wannan dacewa da Allah madaukakin sarki ya bashi da yawa a cikin rayuwarsa.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Na'am. To yanzu Allah zai cika ta mana wannan sura ta Anfal bayan ya ba mu labarin duka gwagwarmaya da aka yi tun daga farkon yaƙin Badar har zuwa ƙarshen yaƙin, har zuwa ganima da aka samu, da yadda aka raba ganimar, da yadda aka yi sojoji da fursunonin yaƙi aka ainihin wato raba su. Sai Allah madaukakin sarki ya magana, sai innal ladzina amanu, lalle wanda suka yi imani, wanda suka yi Imani shi da abu na farko da ake buƙata a wajen bawa.
Imani.
Bayan sun yi imani, wa hajaru, sannan suka hijira daga ina? Daga Makka zuwa ina?
Madina.
Zuwa Madina. Hijira tana da girma sosai, ta fi jihadi. Hijira tana gaba da jihadi.
Na'am.
Shi yasa imani ne kai yake gaba da ita. Shi yasa aka fara ambaton me? Imani. Daga imani sai ne?
Sai hijira.
Sai hijira, ita ce ta biyu. Sannan wa jahadu, sannan suka yi ne?
Jihadi.
Suka yi jihadi. Sai da aka ambaci hijira sannan aka ambaci me? Aka ambaci jihadi.
Na'am.
Ita hijira ibada ce da ɗaɗɗa, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya fara hijira ba. Annabi Ibrahim, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an jefa shi cikin wuta, ya fito daga cikin wutar da izinin Allah madaukin sarki, ya yi hijira, ya bar ƙasar kafirci, ƙasar da ya wa'azi aka ƙi karɓi wa'azi, aka yaƙe shi, aka nemi ba a yi ne a ƙona shi. In baka manta ba, sanda suka jefa shi cikin wuta, ana rama suratul Anbiya, Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Daga nan ya hijira ko ya hijira ba?
وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Idan ka je Saffati, qalu bunu lahu bunyana wa alquhu.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Idan ka je Ankabutu, bayan ya fito, fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Ayi ya ce wa najaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Duka waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana sun faɗa mana sanda aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta.
Na'am.
To ita ma wutar baiwa ce ta Allah ko?
Na'am.
Sai ubangijin wuta yawa magana, yawa wuta magana. Me ya ce mata? Ya naru, ya ke wuta, ko ni bar da ki zama sanyi. Da Allah ya ce ki zama sanyi, za ta yi sanyi below 0 degree yadda za ta cutar da Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce wa salaman, da kuma aminci gawa ala Ibrahim, gaba wa Annabi Ibrahim.
Na'am.
Gashi an jefa shi wuta na ci balbal, shi kuma na ji kamar an jefa shi a ɗaki mai air condition. Bayan ya fito daga cikin wutar, an taɓa tambayar sa, a rayuwar ka yaushe ka fi jin daɗi? Yace tun da na zo duniya ban taɓa jin daɗi ba kamar kwana 8 da zai a cikin wannan wuta tana ci. Bai taɓa jin daɗi a rayuwarsa kamar lokacin da ya je, the atmospheric condition was very conducive. Lokacin da ya ji duniya ta masa daɗi. Duk jikinsa babu abin da ta ƙona sai igiyar da aka ɗaure shi da ita. Igiyar kare ta ƙona ta sance shi. Da za su jefa shi wutar, sun cire masa riga. Saboda wannan sai manzo Allah ya ce fa inna awwalal khalaiqi yuksa yawmal qiyamati Ibrahim. Wanda za a fara ba riga ya sa a ranar tashin alkiyama shine Annabi Ibrahim. Saboda kamin a jefa shi a wuta an cire masa ne?
Riga.
An cire masa riga. To bayan ya fito daga cikin wutar, sai Allah ya ba shi dama ya hijira. Shine hijira ya koma ƙasar Sham. Shine wa najaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. A cikin Safati ya ce inni zahibun ila rabbi, zan yi kaura ubbanku in tafi wajen ubangiji na, ai in tafi wajen da ubangiji na ya umarce ni. Shine ya koma ina? Ya koma ƙasar Sham kamar yadda muka ambata. A wancan ya ce inni muhajirun a suratul Ankabuti. Annabi Ibrahim ya ce lalle ni mai yin hijira ne zuwa ga ubangiji na, innahu huwal azizul hakim. Kenan kafin manzon Allah ya hijira, Annabi Ibrahim ya yi hijira. Annabi Musa ma ya yi hijira daga Masar Ya koma ina? Ya koma Madiyana. Qur'ani ya ce fakaraja minha khaifun yatarqab.
فخرج منها خائفا يترقب.
Me ya ce?
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Mu je gaba.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني. قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Kun ga nan gurin Annabi Musa fakaraja minha sai fita daga Masar. Khaifan, yana jin tsoro saboda Fir'auna na so ya kama shi. A annaba suna jin tsoro, suna jin tsoro mana. Duk da cewa lokacin bai zama annabi ba. Amma suna jin tsoro, ya halatta. Tsoro kashi uku ne. Ɗaya halal, ɗaya haramun, ɗaya shirka.
Na'am.
Menene tsoro wanda yake halal? Shine kaufin ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a, abin da normally ɗan adam zai ji tsoron shi. An gane wannan? A yanzu shugaban ƙasa ya ce jami'an tsaro su kamo ka, za ka tsare ta ko ba za ka tsare ta ba? Ba sai ka haura ta mai gatari ba? A kidnapper da suka sace su alaramma suka
Karamakallah.
Idan alaramma ji tsoro sai a ce ya yi laifi? An yi laifi ba. Mutum mara imani, mara addini, ƙungurmin jahili da AK-47 a kanka, mahaukaci da bindiga, ko buga ɗaya ne a cikin katare gabansa ba suka kwana a lahira ba. Wannan abin tsoro ne ko abin tsoro ba ne? Kura ba takunkumi ta bado. Za a ji tsoro kuma za a ji tsoro ba?
Ai, ƙwarai kuwa.
Eh?
Musamman ma in Bafulatani ne mutum.
Musamman ma ba kula ne. Mai girma gona mai da kusa. Yau da ta ci gida. Sai da Muhammadu da gida ka fina zai masa da tsaro. A al'ada da muka sani. Da ne mun haram a Borno duba wanda ya kai mutane da gida suka saura. Da ya kai. Sai mutane da gida suka saura a gari. Da wannan kaufin ɗabi'a ne.
Na'am.
Tsoro ne na ne?
Na ɗabi'a.
Na ɗabi'a. An gane wannan? Ya halatta. Baka saba wa Allah ba. Baka saba wa ba?
Allah ba.
Baka saba wa Allah ba. Tsoro wanda yake haramun shine kofin shaitan. Ka kasa faɗin gaskiya domin tsoro. Ka gagara gaya wa shugaba gaskiya don tsoro. Kuma ka samu isa inda za ka gaya mashi gaskiya. Shi wannan tsoron haramun ne. Haramun ne. Duk wanda Allah ya bashi iko ya isa inda shugaba yake, to ya gaya masa me?
Gaskiya.
Ya gaya masa gaskiya. In Allah ya baka dama ka ga ministan Abuja, ka gaya mashi gaskiya, menene matsalolin mutanen Abuja? Idan Allah ya baka dama ka ga shugaban kasa, faɗa masa gaskiya halin da talakawa suke ci. Gaya masa gaskiya, kar ka ɓoye. In ka samu zuwa wajen gwamnan jihar ku, faɗa masa me? Faɗa masa gaskiya. In ka faɗa gaskiya, ka yi haram.
Na'am.
Tsoro na ku shi na ake cewa kawai sirri. Ba lokaci shi sa ban kawo muku ayoyi akan wayannan ba, duk Qur'ani yayi magana kai. Me ake cewa kawai sirri? Shine ka ji tsoron cutarwar wani Allah ta hanyar ƙulumboto.
Na'am.
Ina fata fahimci wannan. Shi wannan shirka ne. Wani malam zai kalle ka ce da mu za a ja, ya daga tarbiyyar girgiza, ya ce to za ka gani. Shi ke nan kai kuma ka ruɗe. Jikin ka ya kama rawa. Billahi da jikin da malam ya ce zan gani. Daga nan nake ganin musifa da bala'i. Sakare ƙara makaho da kai. Wai makaho za a masa barazana, aka ce za ka gani. Ya ce alhamdulillah, da ba ni abin da nake nema kenan. Eh, makaho ne yake so ba gani ba? Zai yi wani shehi ya buga rawani ga dogon jirgin yana maka wani muzure, yana maka ƙarya ne, ba abin da zai yi.
Ƙwarai.
Ba ne? Ba abin da za su yi da suka bi da duk ba sa duniya.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi da yanzu ba ba duniya. Yadda muka musu tuke tsaye. Da duk ba ba duniya ne. To ba abin da za su yi, duk ƙarya ne dama. In an gana maka hankali ne sai a ce to tun da abin ya zama haka, bari za ka gani. Ba dai da mu za a ja ba, to billahi ne ji.
Kai baka san addini ba kuma sai ka ɗauka akwai abin da zai yi. Ba abin da zai yi, ƙarya ne.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce kurka faɗa musu lan yusibana, babu abin da ya same mu illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, kuma Allah shine majibincin lamuran. Wallahi ba da daɗewa ba ina magana da wani famar sakatare a nan Abuja, ya ce malam mun gode wa Allah da Allah ya kawo izala ta koya mana tauhidi. Na ce a to alhamdulillah alhamdulillah. Ya ce ka san me faru? Na ce a. Ya ce ina zauna a ofis ina sai ga wasu manyan manyan maluma an kawo su daga Borno. Can wajen su Allah da malamai sai aka kawo su. Sun sha manyan manyan riguna irin asake ɗin nan. Sun sha asake. Ya ce wani carbi bai taɓa ganin irin shi ba. Wani carbi sai ka ɗauka da idan mutum aka yi shi. Wasu ƙugudan ƙugudan malam. An riƙe ana wani muzurai. Ya ce sai ka ɗauka cewa suka tofa maka yau za ka mutu. Ya ce suka zo ofis ina. Aka ce ai manyan malam sai a shigo da su. Aka shigo da su. Bayan sun zauna aka ce to ka gode wa Allah. Kai yanzu matsalar ka a duniya ta yanke. Dan Allah ba zai bari mu shigo nan ba sai in yana so ya biya dukkan bukatunka. Tunda haka ga mun shigo to an riga an gama. Kada ka ɓoye komai, faɗi duk abin da kake so. Mun faɗa wa Allah ɗin an gama. Faɗi abin da kake so an gama. Wannan da ka gani da mun ja an gama. Daga ina kuka fito? Marabanku da zuwa. Sai daga Borno kuke. Duk wani yasin da ka ji ana zuwa Borno ana yi, to mu ne muna yi. Akwai yasin mai sarka, akwai yasin mai hayaki, akwai yasin mai barkono, akwai yasin mai aka gama barazana. Idan akwai makiyinka da kana so ka mutu a kwana 3, faɗa mana. Ya ce a to na gode wa Allah da Allah ya kawo. Ya ce akwai makiyana da nake so su mutu kafin kwana 3. In dai za ku iya kashe mana su. A yawa. Fara ko sun kai nawa? Ya ce a ban san yawansu ba. A ina suke? Ya ce a Borno suke. Ya ce suwa? Ya ce ‘yan Boko Haram. Ya ce yana so ku addu'a duk ‘yan Boko Haram ɗin da ke Borno duka su mutu ku huta. Gwamnati tana ta shan wahala, ana ta kashe sojoji, ana ta ɗauki ba daɗi. Ashe ku kuna da yasin da za ku yi a yi murus an gama. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai kai, yau izala ɗin nan sun bata kan ba abin da za ka ba mu fi sabilillah mu sai da dalilin. Sai izala sun bata ne. Sai izala sun bata ba. Ya ce yan Boko Haram su gudu, su haɗu ne sai ka koro mu daga Borno ba yan Boko Haram muka gudu muka dawo nan ba. Ya ce to yan Boko Haram za su koro ku daga Borno ku gudu ku dawo nan, daga da ku da ba hankali. Ya ce ina da mai iya faɗa cikin kwana 3 zai mutu. In faɗa abin da nake so an gama. Sai wannan magana duka a bari. Ba mu abin da ya samu bisa bin zai mu tafi. Ya ce to kun zo da abin da ya kawo hankali yanzu. Ya ce na jawo da yawa muna dariya, na ɗauki alheri da zan musu, na ɗauka na musu, suka yi godiya, suka mun addu'a, suka kama hanya suka tafi. Ya ce ka ga da izala da ta koya mana tauhidi da aqida ba. Ya ce waɗannan da sun ci bilis. Ya ce to yanzu na san sun fita za su sake zuwa wani ofis sai sun yi taka tsantsan. Kana sake samu wanda izala ta bata shi, Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi ne annabawa da yawa su ne sun yi hijira. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya ce yayi me? Ya hijira. Shi ne innal ladina amanu wa hajaru sannan wa jahadu. Su wane ne suke wannan aikin? Su ne muhajirun. Su ne muhajirun. Allah ka kara wa muhajirun daraja. Nan za mu kwana da rama sai gobe Allah ya kai mu sai mun dora don ana nan lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.